من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Litinin 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset 124. Jiya mun yi kuskure mun ce 125, ya kamata zama 123 ne aka yi jiya, ba da biyar ba. Shekaran jiya ne ko? To kuskure ne gaskiya. Yau dai jiya shine na 23, kaga shi zai zama 22 kenan. Jiya da uku, yau da huɗu kenan. Ana jima da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa ba dan ana gabatar da karatu ne na tafsirin Alkur'ani mai girma ga iyaye mata Wanda taken karatun shine Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Amma ga wannan tambaya ko neman addu'a ce take yi, ce assalamu alaikum da fatan alkhairi da addu'o'i da take a mata addu'a. To irin wannan ko da kina san ba zai ce ita ma ta zauna ba tare ta bi magunguna da ya kamata ba. Ta je asibiti na bature kuma ta je ta samu malaman da ake cewa Islamic chemist ɗin nan a duba. Eh, wannan kenan. Sannan kuma hakan nan kawai Allah na ya kaddara wa mace ko mutum irin wannan lalura din, haka kurin Allah gaya za ka yi kai ta samu ya lalace ko kuma bai baka da wuri din ba. To duk haka na iya faruwa. To sannan kuma sai mu raka ta da addu'a din kamar yadda ta nema, kowa ya sa cikin addu'a Allah ya bata, kuma in ya bata Allah ya tabbatar da shi har zuwa haihuwa, kuma Allah ya sa abin da aka samu ko za a samu albarka. Haka nan duka muke sauran wanda suke da fama da matsaloli su ma muna musu wannan fatan alkhairi din. In ba manta muna cikin suratul hajji. A jiya mun kanta wasu ayoyi wanda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa duk wanda aka zalunta aka yi mai wata hukuma ba bisa haƙƙi ba sai rama. Zalika man aqaba bi mithli ma uqiba bihi thumma bughi alayhi la yansurannahu Allah. Allah ya alƙawarin sai ya taimake shi duk wanda aka zalunta sai rama, sai aka taru nage aka bukafin sa, to Allah ya ce sai ya taimake shi. To sai ya ce kuma inna Allah ala nasrihi laqadir, Allah na da iko ya taimake su din a aya gaba, aya baya kenan. To shine Allah ke ta kawo mana ayoyi da ke nuna cewa to fa yana da ikon yin taimakon nan fa, ba wai gajiyayye ba ne wanda zai iya faɗin magana kuma bata yi ba. Sai Allah ba kawo zalika bi anna Allah yulijul layla fil nahari wa yulijul nahara fil layl, zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'unahu min duni huwal batil. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdaran wa inna Allah latifun khabir, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri. Duka wannan ayoyi Allah madaukakin sarki ya kawo su ne yana mana cikar ikonsa da iyawarsa, ba abin da gare shi. Da haka mu sani yadda ce zai taimaki wanda aka zalunta, to yana da ikon taimakon nan ko da yaushe ne. Kuma a tarihance mun ga haka din ya faru da yawa. Ina fatan fahimta. Allah ya taimaki mutanen da ake ganin ba su da yawa, ba su da ƙarfin iya ramawa, da yawa Allah ya taimake su. A yaƙin Badar Allah ya taimaki musulmi ba su da yawa suka kada kafirai. Ɗaluta da Jaluta haka aka yi. Da suka fita mutanen Annabi Musa kenan, cikin tawaga Annabi Musa, a wannan malika Jaluta suka da Ɗaluta. Ɗaluta yana da mene? Jaluta kai yana da rundunar sojoji masu yawa da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin makamai, amma Allah ya taimaki wannan akan su. Qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu mulka ko ai ce kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan. Allah mai ikon taimako ne. Jawo kun fahimci wannan abun. Da haka wannan na maka shi ba yawan ƙarfin mu ƴan adam ne ke nuna ke determine abin zai faru a bayan ƙasa ba. Abin da Allah ya hukunta shi ne ke faruwa. Yanzu yadda muke ganin abubuwa suna da rashin ƙarfin musulmi a tattalin arziki, a tattalin a ilimin kimiyya, a tattalin miyagun makamai, in Allah ya ga taimako, ya ga damar taimakon namu mai sauƙi ne, ba wani wahala ba ne. Su kuma duk matakin kimiyya da suka kai da komai da komai, Allah na iya rusa su a lokaci ɗaya, ba wani abu mai ɓata lokaci ba. Ina fatan fahimta. Yawwa, duk yadda suka kai da ƙarfi, radda Allah ga damar rusa su, Allah zai rusa su. Amma zalunci Allah da shi zuwa wani lokaci, sannan Allah barar da shi. Kun fahimci wani abun ko? To duk waɗannan ayoyi da Allah ya kawo sai yana cike su da wa anna Allah ghafurur rahim, wa anna Allah samiun alim, wa anna Allah huwal aliyul kabir, wa anna Allah huwal latiful khabir, huwal ganiyul karim, har yana ta shige su da wannan surori. To waɗannan sunaye suna ake al-asma'u al-husna, sunayen Allah kyawa kaɗan daga ciki ne. Wannan guda 14 ne Allah cikin wannan ayoyin da su. Waɗanda waɗannan sunaye na Allah Maɗaukakin sarki yana da matuƙar muhimmanci mutum musulmi ya koye su, ya san su, ya san yadda ci gajiyar su. Ko ba komai, Allah ya faɗa cikin Qur'ani cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
Allah shi ke da sunaye mafiya kyau, da haka ku ringa roƙon Allah da wannan sunaye ɗin, ku bauta wa Allah da wannan sunaye ɗin. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Ko ku kira shi da sunan Allah, ko ku kira da sunan Ar-Rahman, to ku san dai suna mafi kyau na Allah ne. Annabi kuma ke faɗa cewa inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'atan illa wahida. Lalle Allah na da suna guda 99, ɗari ba ɗaya kenan. Man ahsaha dakhala jannata, duk wanda ya kiyaye wannan sunaye din ya shiga cikin aljanna. Ina fatan fahimta. Annabi yakan yi addu'a shi ma bi kulli ismin sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika an taj'al. To wannan suna suna muhimmanci, don haka ake buƙatar mutum ya fahimci a waɗannan sunaye na Allah da abubuwan da salaf suka gudana akan waɗannan sunaye na Allah Maɗaukakin sarki. Kar ka zo ka ce babu ruwanka. Kun ji irin girman su dai a wajen manzon Allah, kun ji girman su a wajen Allah. A can ayat sura Ar-Rahman Allah cewa fadharul ladina yuhiduna fi asma'ihi, wanda suke karkacewa a cikin sunayen Allah ka ban da su. Da haka malamai da yawa sun rubuta shi akan sunayen Allah ɗin nan. Al-Imam Ibn Taymiyyah bayan shi da wata littafi Al-Qawaidul Muthla, wato ƙa'idoji mafiya nagarta game da sunayen Allah da sifofin Allah Maɗaukakin sarki. Lallai sunayen Allah da kake ji ɗin nan suna ɗauke da wasu sinadarai masu fa'ida. Ku ji, duk wani suna da ka ji na Allah Maɗaukakin sarki, to in ka ga sunan za ga cewa yana da alaƙa da wata siffa ta Allah Maɗaukakin sarki, wadda idan kai nazari akan wannan siffa za ta ƙara maka imani. Mu ɗauki surar da ai surar siffar da Allah fara cewa zalika wa man aqaba bimithli ma uqiba bihi thumma bughi alayhi la yansurannahu Allah, sai ce inna Allaha laghafurur rahim. To sun La'afuwun ghafur kai.
La'afuwun ghafur.
Lalle Allah sune suna shine al'afu, shine kuma al-ghafur. To ka kalli wannan suna, suna na Allah Maɗaukakin sarki. To sannan yana ɗauke da wani saƙo mai muhimmanci a ciki, shine Allah na da siffa ta yafiya, sannan kuma da siffa ta gafara. Aje na bambacin ku al'afu da al-gufran. Muka ce al'afu shine kayi laifin da hukunta kama kuma a yafi maka aiki ko ba a kama ka da komai ba. Ina fatan fahimta. Al-gufran shine kawai a yafe maka wannan laifi din, ta yi a kama ka ta wani ɓangaren kuma akan shi. To kai in banda wannan siffofi na Allah Maɗaukakin sarki da za mu yi da rayuwar mu kenan, idan ba dan Allah na yafewa ba, yana mana gafara, ya maka ya za mu yi da rayuwar mu kenan? Dan dukkan mana ba wanda ce bai taɓa Allah laifi ba. Ba wanda bai taɓa Allah laifi ba. In akwai kuma to mu gani ya ɗaga hannu ya mana addu'a, ya zama waliyi kenan ko? Eh, na ga habba ban ga wata ɗaga hannu ba ne. Kowa na yi. To da haka muna roƙon Allah ne ya gafarta mana, kuma sai muna tsoron cewa mene shi kuma zai gafarta din. Ina fatan kun bace wannan abun. Yau to kenan. Sannan suna na gaba shine wane kenan?
Shine Latifun Khabir.
A ba shine na gaba ba.
Aliyul Kabir.
Suna na gaba shine zaliku annama yad'una min duni as-sami'ul basir. Suna na gaba shine Allah ya kira kana suna as-sami'u al-basir. Allah mai ji ne sannan kuma mai gani ne. Kun fahimta? To wannan sunan yana ɗauke da siffa ta gani da kuma ji ga Allah Maɗaukakin sarki. Ma'anar wannan, idan hakki imani da wannan suna da kuma wannan siffa na Allah Maɗaukakin sarki, wannan siffa ta Allah Maɗaukakin sarki, kenan duk inda zaki zauna ki magana, ko da cewa ƙawalli'e zo zo shigo ko shige ɗaki, to san da ki magana zaki magana da kina sanafa ana jin ki ne. Mutane ne ba sa ji, amma shi mai hukunci aka yana jin ki. Shi ne amfanin kasancewa Allah as-sami'u ne, domin jin Allah ba irin namu ne na mutane ba, wanda in abu ya nisa da kai ba za ka ji ba. A shi Allah duk inda ka shiga, in za ki iya haka ƙasan bakwai ki shige ki magana, to ba shi ga Allah sai ya jo maganan nan. Kun gargacin asat ɗin ki shine ka sani Allah mai ji ne. Sannan wani abu kuma da ke cikin fa'idar wannan suna as-sami'u shine ya taimaka maki san da ki kira Allah, ki san cewa fa kina kira yana jinki. Ko da wato mimi da baki kika yi, Ta yadda in ba an sa wata sifika mai ƙarfin tsiya ba ta ɗauko murya ki ba, Allah zai ji wannan magana ke faɗa. Da haka ba sai kin buɗe magana murya sosai kina kamar ke kiran wani ba. Wane ya maka nisa, a'a, duk da nisan da Allah yake da shi tsakaninmu da shi, yana saman saman al'arshi, amma duk ka ce ya Allah ka biya mun buƙata, Allah zai ji ka. Allah an zalunce ni ba zan kira ba, Allah ka raba mun, Allah zai ji ka. Allah ka yaye su wance da wani bakin ciki, Allah na jin ka. Allah ka ji kan musulmin duniya, musulmi gaba ɗaya, Allah na jin ka. To as-sam'u kenan, Allah yana ji duk abin da ka yi. Ai da abin alkhairi zaka aikata, zaka faɗa, Allah zai ji, kuma za a yi recording, ran kiyama za a ƙara fito da shi. Abin alkhairi zaka faɗa, Allah zai ji, za a yi recording, kuma za a hukunci ranar alkiyama. Haka nan albasir, Allah mai gani ne. Kada ka wani abu kaɗan gulmar da hannu ka wani mai gani ba, shi Allah ya gani. Jimeta a tabbatar saje shi ta ita sa yau ma kullum hijabi da take zuwa da ana dan abin nan, ko ba haka ba? Ka san mata ko wannan gulma malam, a ce na wanki da a tabbata sa jiya da hijabin da ta maimaita, ko ba haka ba? Shi sa wata dole ta matsa kanta ta yi kullum ta zo da hijabi sabo, har da aro da waye, saboda wahala, saboda ka a ce ta maimaita. Ki zo da abin da Allah ya sauƙaƙe maki, iyaka mai wa ake Allah na so a kwashi ladan azumin wata ne a miƙa maki. Kina wata haka kin kwashe ladan azumi kin bata. Ya fice ko? An sai ya fice ko? Ina ba ta fahimta. Yawwa, to kina haka sai a kwashe ladan. Ai shine wailul kulli humazatin. Yawwa, to sai a kwashe ladan a miƙa maki. In ba na manta, Imam Bukhari yake cewa shi tun da ya san gulma babu kyau, ya ga idan hadda zai gulma to da sai ta iyayen shi, mahaifiyar shi da baban shi. Inda zai gulma su zai gulma. Ce bai sa ce to lada ake kwashewa ba wanda aka yi gulma. Shi kuma bai ga wanda ya fi cancanta da ladan shi ba irin uwar shi da uban shi. Ina ba dan fahimta. Irin su bin ba suka tun da suka san gulma haramun ce ba su taɓa yin ta ba, ba sa yin ta. Kullum ko da majalisin mutane sai an yi gulma. Kuma na ga muku a wajen wa'azi cewa ladan azumin ki ake kwashewa kawai, azumin ki ke tsayayewa in kina gulma. Kina azumi kina ƙarya, kina azumi kina gulma, shikenan kina kanki asara ne. Ko mai yawa shine final year ɗinki, final year daga wannan shekarar kila shikenan fam fam fam, yawa baɗi ba da ke za a yi ba. Allah dai ka samu dace. Almuhimmu dai insha Allah karatun littafin da za mu sa bayan sallah na Tahawiya muka ce ko? Tahawiya ko? To a ci ma ci karo da wannan, anan ne za mu yi ta bayanin waɗannan sunayen Allah da siffofin Allah madaukakin sarki. Allah samu dace. To za mu tashi aya ta gaba. Wa huwa alladhi ahyaakum. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم، إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه، فلا ينازعنك في الأمر، وادع إلى ربك، إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Na'am, Allah ce huwa alladhi ahyaakum, Allah shine wanda ya rayar da ku. Ya rayar da ku da ba ku kenan. Thumma yumitukum. Sannan Allah madaukakin sarki sai ya kashe ku bayan kun rayu.
Summa yuhyikum, sannan kuma ya rayar da ku bayan mutuwar ku. Kenan kaga rayuwa guda nawa, mutuwa guda nawa? Guda nawa aka yi a nan? Rayuwa biyu, mutuwa nawa? A ku kalli karatun da kyau. Wa huwa allazi ahyakum. Ba akwai abin da ya gabaci rayuwar kenan, shine mutuwa kenan ko? Summa yumitu, kaga mutuwa biyu, rayuwa guda nawa kenan? Rayuwa guda biyu. Ai shine suke faɗa su zuwa ko Allah ke ce qalu rabbana amattana sanataini wa ahyaytana sanataini ko? Da haka rayuwa kala biyu ne, da ba mu, ko kuma lokacin da mutum ke digon mani ba mai rai ba ne a wajen a bisa wannan aya din. Duk da malaman kimiyya sun ce mai rai ne, amma ba rai mai rayuwa irin wadda ake magana mutum ya tashi wani motsi da aita ba, ko wani kazar kazar. Da haka Allah shi ke rayar da mutane bayan da ba su da rai, sannan ya kashe su, sannan ya rayar da su kuma. Ina fatan fahimta. Ba wanda ya sai wani abun ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Da haka wannan siffa ce ta Allah shi kaɗai, al-ihya wal imata, rayarwa da kashewa na Allah ne. Kun mutu wannan abun ko? Kuma wallahi wannan idan ka samu wannan kira zaka zauna lafiya a rayuwa. Tsoro zai rugu a zuciyarka. Ko da an yi irin ta Namarudu da Ibrahim ya ce mashi rabbi alladhi yuhyi wa yumiitu, qala ana uhyi wa umitu. Ko ba haka ba? Qala Ibrahim fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa bi alladhi kafara. Lamarudu Allah, don Annabi Ibrahim yana so na cewa Lamarudu ba Allah ba ne, bai cancanta abota masa ba. To wace magana Ibrahim zai faɗa kowa ya gane Allah da bambanci da Namarudu? Sai Ibrahim ya ce ai Allah shi ke kashewa kuma shi ke rayawa. To a nan take Namarudu sai ya ɗauko, na muku magana shubaharan nan, sai ya ɗauko ta shubha wanda zai kama kwakwalen mutane. Sai ya ɗauko ɗan gidan yaro wanda an yanke mai hukuncin kisa, ya ɗauko wanda ba a yanke mai hukuncin kisa ba, sai ya ce wannan da aka yanke hukuncin kisa ɗin ya tafi, an fasa kashe shi ɗin. Sai ya ce to kaga na da wannan mataccen. Wanda ba a yanke mai sai ce shi kuma wanda ba shi a kashe shi. To kaga wannan zalunci ne, ko ba haka ba? To amma kwakwalan wawaye zai kama, sai aka ce eh sarki ko ya kashe ya raya. Kun fahimta? To shine abin da ke ce alhaida. Ce Ibrahim sai ce to shikenan a bar wannan musun. Sai ya ce to Allah shi ke fito da rana daga gabas, kai kuma ka fito da daga yamma. Ko ba haka ba? To ta ya zai wannan abun kuwa? Eh, ba yadda zai yi wannan abun. Allah ce fabuhital ladhi kafiri, sai ya tozarta, ya ji kunya, ya wulaƙanta a wannan lokaci din. To da haka siffa ta kashewa da rayawa jama'a ta Allah ce, shi kadai ke da wannan iko din. Ba wanda isa kashe ka kafin ranaka. Allah ce wa makan nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala. Ba ran da zai mutu in ba izin Allah ba. Kuma abu ne da Allah ya sa mai lokaci. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Da haka wanne dai na tsoratar da kai za a kashe ku, za a yi kaza, za a yi kaza. Kana wace wani ce malam ka zo a kashe ku. A to mu tsoron mutuwa muke dama aka gaya maka. To ko ka tsoron ta ai tsoron banza ne. Ko saboda lokacin da Allah ya sa mata nan fa ba za ta zo ba sai lokacin yayi. Kun ji ɗaya. Sannan idan lokacin yayi, wani wayanka da sassaucinka da iya lallo da maganarka da fadanci da bambadanci ba zai hana ka mutu ba. Yana hannun Allah ne abun. Ko mutum nawa ake shira a makirci, a shirya a kashe, a kashe, kuma Allah bai gara ba zai mutu ba. Da haka kashewa da raya jama'a gaba ɗaya abu ne da ke hannun Allah Maɗaukakin sarki, bai bashi a hannun kowa ba. Ina fatan fahimta. Ko mala'ika mai ɗaukar rai umarni aka bashi ba, ɗauki ran wani, ɗauki ran wani, ba wai gaban kanshi yake yi ba. Ina fatan kuma ci wannan abun. Kaga a nan za ga tatsuniyar da ake yaɗawa. Abin da ke ban mamaki, wannan tatsuniya tana yi wa ayoyin mutane. Wai wani shehi ne, wai Shehu Abdulkadiri, wai Shehu Abdulkadir muridin shi, ɗalibin shi ya mutu. Sai matar ɗalibin ta je wai ta samu Shehu Abdulkadir, ce Shehu eh, Ɗalibin ka ya mutu, mala'ika an shiransa, bai ban mana abinci ba, ba mu da kowa, ba mu da komai sai shi. Wai sai fushi Shehu Abdulkadir, wai su yanzu haka za a yi masu, ba a neme shawarar shi ba. Shi ne wai da ya fushi Shehu Abdulkadir, an kai mutumin cikin kabari, wai kullum mala'iku kuma sai aka yi sa'a sun zo sun tashe shi, za su yi mai tambaya. Sun tambaye shi ta ɗaya bai amsa ba, ta biyu, ta uku, ta huɗu bai amsa ba. Man rabbuka? Ya ce bai sani ba. Amma ɗalibin Shehu Abdulkadir ne kuma. Kai, Allah kyauta mala. Gaishe ku Ahlus sunna. Ina fatan fahimta. To mu wallahi ko yaran islamiyya mu sun san wannan amsa din. An tambaye ka man rabbuka, ya ce bai sani ba. Wa ma dinuka? Ya ce bai sani ba. Wa ma amaluka? Ya ce bai sani ba. Ma za ta qulu fi rajul? Yace duk bai sani ba. Me rage za a kenan? Shine mala'iku sun daga guduma za su narka mashi. Shine wai sai Shehu Abdulkadir tsuf sai fito cikin kabarin. Sai ta ku dakata, ku dakata, ku dakata. Wai sai mala'ikun suka ce, a kai kuma wa? Sai ce Abdulkadir kenan. To ya za a yi a wannan bawan mun tambaye shi Allah bai sani ba. Shi ne za mu dukan tsiya, tunda duk wanda je lahira bai san Allah ba ya jawo kanshi duka. Duk wanda ta je lahira, ba wai azumi yanzu imani wallahi kake da a gama azumi ba ka zuwa makaranta, kin shiga uku. To mun tambaye shi bai san Allah ba. Wai sai Shehu ya ce to in bai san Allah ba, ba ya sani ba? Ni kuma na san Allah. To mun tambaye shi addinin musulunci bai sani ba. Yace in bai san wa'ina ba duka aini ya san ni. Ni kuma na san tambayar. Wasu ka daga guduma za su yi mene? Za su ratsa ce wallahi ina muku kar ku taɓa min shi. Mai ba da labarin sai yake cewa yau kenan ana rikici a lahira. Shi mai faɗin ɗariƙan da ke ba da labarin wai yana kawo falalar Shehu Abdulkadir ne. Kai, inna la rajiuna. Wato sanda na fara jin wannan kissar a bakin Malam Abubakar Ikara, Allah ya jarhama, na taɓa jin wannan kissa din. Wani wa'azi da ya mana a layin wawa gaban shagon Alhaji Sale Wanzami, da Allah ji kansa, duk sun rasu. Ina fatan fahimta. Wai sai malakun suka ce to shi wannan mutumi an samu aiki ya zo ya hana. To kaga wannan ai kafirci ne. Don Allah ce la yasuna Allah wa yaf'aluna. To yau Abdulkadir ya hana mala'iku aiki. Wai don haka tunda ya fi ƙarfin su ya hana su aiki, shu sai suke sama wajen Allah. Wanda suka je suka samu Allah, ka ya Allah, mun je bawa aikin da ka samu, ga wani bawa an tambaye shi wanda bai sani ba, an mai kaza bai sani ba, Abdulkadir ya hana a buge shi. Wai sai aka ce, wai sai Allah ce ba na sa ku aiki ba, ko ku koma ku dake shi. Wai sai malakun shu suka dawo kuma kamar wata lifta mala. Wai daga zuwa kuma suka ce kai, wallahi Allah ce sai mu buge shi, don haka sai mun buge shi. Wai suka daga ce in kan ku taba, za a ja bala'i. Wai sai ce masu wallahi idan kuka taba wannan mutumin nawa, ba dai wuta da aljanna ake takama da ta a lahirar ba? Aka ce sai ce to wallahi wai duk zai kona su, zai kona wutar, zai kona aljanna gaba ɗaya duk a rasa. To shi ne sai mala'ikun suka shu wajen Allah kuma, ka ji ba? Wai suka ce wai ko shi a kabar yana jira kuma yana ta numfashi bai mutu ba. In wai suka je suka ce Allah to Abdulkadir ya ce dai zai ja asara, zai kona wutar da aljanna gaba ɗaya da a rasa. Wai shi ne sai Allah ya ce mene? Ya ce to ku ƙyale Abdulkadiri dan zai ja mana asara. To ku duba wannan tatsuniya malam. Su kuma wa'ancan mutanen sanda ake faɗin wannan, wallahi ga tatsuniya da wannan maganar. Domin ai tatsuniya gama lafiya ba kafirci, amma wannan kafirci ce zallanta. To wannan kisa akwai na tuna wanda nake so in tambayo din, wanda na manta, wanda wannan ta shigo min, wanda wai ɗalibin Abdulkadir ne aka kashe, wai malaku sun sa rayukan da aka ɗauka a ranar a kwando za su tafi da shi sama. Wai shine sai mala'ika Abdulkadir bi su sama, suna gudu, mala'iku yana bin sai ya tsare su, ya ce kai Ina ran muridan wanda aka ba? Sai aka ce ai an ga Allah ya ɗauki ran shi, kuma an ɗauki ran shi, ya gama rayuwarsa. Sai ce na ce ku bani ran shi. Suka ce to ai Allah ya ce ka. Zai ce to wallahi yau kakkab za a fasa mutuwan nan, ko dai ku bani ran nan ko kuma a fasa mutuwar yau gaba ɗaya. To wa Abdul Qadir sai ya zo goron gaba ɗaya, sai aka fasa mutuwar. Haka wannan Nasiru Kabara ya waƙa shi ma Fatahul Maula, wai yana cewa wai Shehu Abdul Qadiri wai in an cika za an tauna an zubar da kashin yana tara ya rayu da ita. Shehu in ya ma wai an taɓa tafiya an buge wani yaro, wai take ce kai yaro tashi, yaron ya tashi. Wannan duk ƙarya ne, ba Annabi Isa ba, Annabi Isa a cikin su. Annabi Isa ne kaɗai Allah ya ba wannan damar. Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai amfani da wannan mu'jizar ba. Manzon Allah bai taɓa rayu da wani ba a ce yau ga wani ya mutu Annabi ya ce kai tashi. Shi ba Annabi Isa me yake yi? Wannan na wannan lokaci ne ake masa kawai. Amma ba wanda abin nan, wanda ya ce wannan rai to ya ɗauko mutum Annabi Isa dan karawa kansa, ƙarya ne, ba wanda ke rayu da wani sai Allah Maɗaukakin sarki. Da haka jama'a mu sami imani cewa kashewa da rayuwa yana hannun Allah ne, ba yana hannun wani mahaluki ba ne. Kada wani maki barazana zai kashe ki, kada wani maki barazana zai kaza da kaza. Qul innal amra kulluhu lillah, dukkan amri yana hannun Allah Maɗaukakin sarki ne. Allah ya ce amma innal insana, shi ɗan adam, malamai suka ce alkafiru kenan ko, innal insana lakafurun, ɗan adam yana da yawan kafirci, yana kuma da butulci. Alkufur yana da ma'anar mene? Butulci. Ai maka ni'ima, ai maka ni'ima, ka ki godewa, ka zo kana faɗa don da ya maka ni'ima din, wannan butulci ne. Alkufur kuma na nufin kafircewa Allah Maɗaukakin sarki. Duk malamai sun fassara wannan wuraren da shi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Malam yake cewa, Imam Qurtubi yake cewa ai li juhudi li ba'd har min ayati dalati ala qudratihi wa wahdaniyatihi. Dan adam yana kafircewa ayoyin da Allah ya saukar waɗanda suke nuni akan ikon Allah Maɗaukakin sarki da kuma kasancewa Allah shi kadai. Madadin in aka saukar da aya zukatan su biyayya su kankan da kai ga Allah su bi, sai zama sun ƙara wani daji kuma. Wa qala Ibn Abbas yuridu al-Aswad ibn Abdul Aswad ko Aswad ibn Abdul Asad Asadi wa Aba Jahl bin Hisham wal As bin wa jama'at min mushrikin, qila inna ma qala dhalika yarqalu ala al-insani kufru ni'am. Wasu ka ce ai an faɗa ka ne saboda yawa ɗan adam ɗabi'a shine kafirce ne da Allah ya masa. To Allah ka raba mu da wannan sai ko za ku ina taiwa muku magana kan mutum ya san ni'imar da Allah ya masa kuma ya gode wa Allah madaukakin sarki. Da yawa Allah kan yi mana ni'imomi na ce muku, amma ba magana Allah ya mana ni'imomi sai lokacin da ya ƙwace ni'imar nan, a lokacin mutum zai kata kuka kuma abin zai masa amfani ba. Dukkan mu akwai, dukkan da muke zaune a wajen akwai ni'imomin da Allah ya mana. Wani Allah ba shi abin da bai ba wani ba, wani Allah ba shi ba wani ba. To wanda Allah ya baka gode masa. Mafi girman ni'ima da Allah maka shine imin addinin musulunci. Sannan abin da ke bai da ita kuma Allah ya saka akan hanya tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kana bin sunnan manzon Allah, bai ka dan dariƙa ba, bai ka dan shi'a ba, da ya haɗa ka da bala'i. Kana cewa kai musulmi ka da Allah da manzon Allah da Qur'ani, amma kuma kana wani abu daban, wannan shi ba bala'i ne. Kana kafare gori kan musulunci, ga kuma musuluncin ba mai kyau kake ba, wataƙila ma ka fita cikin shi baka sani ba. Amma Allah tabbatar kai sunna ba ƙaramin ni'ima ce Allah mutum wannan abun ba. Allah muna godiya gare ka. Allah ya ce li kulli ummatin ja'alna man sakan hum nasikuhu. Kowace al'umma cikin al'umma suka gabata mun sanya masa ibada ta yanka. Mansak shine ibada ta yanka, hum nasiku wanda za su aikata. Ina fatan fahimta. Kowace al'umma cikin al'umma suka gabata akwai ibada ko dai ta layya ko kuma ta hadaya da Allah ya sanya musu za su ringa yi. Allah ce to fala wadda ila fala yunazi'unaka fil amri. Da haka kada waɗannan mutanen su tsaya suna ja in ja da kai game da al'amarin da ya shafi wannan hadaya da abin da ya shafi yanke yanke. Aka ce wannan wasu mutane cikin kabilar Banu Khuza'a suka ringa gwaba musulmi cewa wai ku to musulman nan kun ce ba za a ci mushe ba in ya mutu, wani irin hankali gare ku? Allah ya kashe da kanshi kun ƙi ci, ku kuma mutane kun yanka kuma ku ce a ci. To in haka ne ai waye kamata a ce na cikin nan, wanda Allah ya kashe ko wanda mutum ya kashe? Ina fata ku bace wannan abu.
To wannan shine musun sukan gai. A'a, Allah ne ya ce kar a ci wancan, a ci wannan. Wancan in Allah din ya kashe, yakan kashe shi ya bashi da wasu matsaloli. Shine duk dabbar da ta mutu jini bai zuba ba, to wannan dabbar tana riƙe da wasu sinadarai na cututtuka waɗanda ilimin kimiyya na zamani ya tabbatar da haka. Ina fatan fahimci wannan abun. Dr. Zakir Naik na je yana wannan bayanin filla filla a wata lacca tashi, ba zan iya tuna sunanta ba. Kuma na taɓa gani a rubuce cewa ai duk dabbar da ta mutu, ko dai aka buge ta mutu ko haka nan ta mutu, to tana zama da abu wasu cutuka da ke tare da ita. Amma dabbar da aka yanka, wannan jinin da ke kwarara yana fita da wannan cututtuka ɗin. Ina fatan fahimta. Sannan banda ma abun kafarai, da wanda Allah ya kashe haka afamfin, da wanda aka yanka, duwa ya kashe su? Hakikatan Allah ne ke kisan gaba ɗaya. Ina fatan kun fahimci wannan abun. To shine suke ja da manzo Allah, sai Allah ce mashi fala yunazi'unnaka fil amri, kar su tsaya suna jan jan kai, karkata, ma'ana karkatanka musu. Waɗu ila rabbika, kai dai ci gaba da kira zuwa ga bautar Allah Ubangijinka, innaka la ala siratin ko la ala hudan mustaqim, domin lalle kai kana kan wata shiriya wadda take miƙaƙƙiya.
la'ala
Allah ya ce wa in jadaluka, idan har suka tsaya suna maka mukhasama, suna maka musu, ja in ja da kai, ka ce masu ga yanda za a yanka, in za a yanka za a ce bismillah, za a yi kaza, za a yi kaza, ko ka ce masu bauta wa Allah, sai suka tsaya suna ta musu da kai, in ka faɗi fari su faɗi baƙi. Allah ce fa qulillahu a'lamu bima ta'maluna, ce ku je ku yi abin da za ku yi, amma Allah ne mafi sani abin da kuke aikatawa. Kamar da Allah yake cewa fa qul li amali fa qul li amalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Allah kan cewa ma'ana idan kafirai sun zo suna musu da kai, kai bayani suka ƙi yadda, suka tsaya suna suka mai da abun musu, Allah ce ka ce kai ku je ku yi aikin ku, mu mu je mu yi. Allah ne zai bayyana da wani yake kan gaskiya kawai. Ma'ana kar ka tsaya wajen musu da su har su cinye maka lokaci. Shine wa in ja da lokaci dan sun ga sa'in sa da kai suna ta kutu fa qulillahu a'lamu bima ta'maluna, ce da su ku je Allah ya san abin da kuke aikatawa, kuma shine zai muku hukunci akan wannan abin. Allahu yahkum bainakum yawmal qiyama, lalle Allah ne madaukakin sarki zai hukunci da ku, zai hukunci a tsakaninku ranar alkiyama. Fi ma kuntum fi takhtalifuna, cikin abin da kuka kasance kuna yin saɓani a cikinsa na musu da gaskiya da kuma musu da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah samu dace. Imam Qurtubi a nan ya faɗi wata magana sai ce mas'alatun, ga wata mas'ala fi hadhihi aya, wannan aya da muka karanta inda Allah ya ce wa in jadaluka fa qul la a'lamu ma ta'maluna, sai ce adabun hasan, wani ladabi ne mai kyau, allamahu Allahu ibadahu, wanda Allah ya sanar da bayinsa, fir raddi ala man jadala ta'annutan ko wa mira'an, game da mutumin da yake musu, yake ja'in ja da gaskiya saboda kangarewa da kuma musu kawai. Allah yujaba, cewa to kada a tsaya ana bashi amsa wannan mutumi din, wala yunazara, kada a tsaya ana tattauna ana debate da shi. Wa yudfa'u bi hadha alqawl alladhi allamahu Allah linabi sallallahu alaihi wasallam, sai a tura wannan musun nashi da wannan magana da Allah madaukakin sarki san da manzansa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan abin da yake nufi shine ba duk wanda ya ɗauko wata magana ya jeho mana za mu tsaya muna ta bashi amsa ba. Ba duk wanda yana maka musu ne zaka bashi amsa, ka zaka na bashi amsa ba. Yanzu irin abubuwan da muke ji ana magana, a ce kullum zaka mai da radi akan magana, ai zaka cinye lokacinka, sai abin ya ƙi yiwuwa. Shi sa ga mu a tsarin karantar mu ta Darul Hadisi Salafiya, zai wahala kaga mun zo mun kafa kyamara, ce to ƙarfe 8:30 ko 9 na dare yau akwai raddi, za mu yi kaza kaza a shirya. Baka taɓa jin wani cikin mai irin wannan abun ba. Me yasa? Musamman saboda tarbiyyar da shi Malam Albani ya koya mana. Yadda muka ga malaman mu suna yi, Malam Abubakar Gumi, Malam Ja'far, Malam Albani, wayannan mun ga wani usulubi da suka ringa yi na karatu. Ba wai ba sa raddi ga ƙarya da ɓarna ba ne, suna raddi da martani, amma ba zuwa suke su kafa su tunkari wannan abun ba. Duk da wannan ba na ce wanda suke wancan ba wani aiki suke musulunci, akwai fa'ida suke ba da. Ko jiya na ga wani malam Anas yana ba da amsa ga wani zindiki da yake wata magana, amma ba ma wannan abun.
Saboda akwai abubuwa da muka tasa a gaba. Malam kuma ana cin karatu ne zai ce kaza da kaza, ba ta wuce saƙon 5 ko awa 1, minti 1 ya gama ba da amsa. Shi kuma wancan tsohon mai sunan shi ma alaika ko mai diwani kenan, tsoho mai diwani, shi kuma sai ga yaje har muka zaɓi wannan usulubi din. Amma suna gan cewa wai in ba mun ga sa kyamara muna ta bayani akai banwa kaman ba mi da'awa ta salafiya ko mun kara suna ba. A kowa je na shi wal imalu, ai aikin musulunci ne yana da faɗi. Amma mu ga abin da muka ɗauka shine idan aka zo ana tattaunawa, sai muka ga matsala mana ba da amsa akan ta, sai mu zo a cikin karatun da ake ba za ta cinye mana karatun da aka saba ba. Yanzu muna tafsirin Qur'ani, ba mu aje tafsirin Qur'ani ba, mu zo mu je muna ta ba da wata amsa awa ɗaya, yau a tashi ba a fassara ayi ba, zai yiwu ba. Ina fatan fahimta. Muna karatun Sahih Bukhari, muna harin mu sauke ni mu sa wani, ina muna lokacin mu ce ma wani abu, amma cikin karatun ba za a ɓanna ba, a haka za a saki raddi ga ita wannan ɓanna din da wannan shubha din. Jama'a, na fatan kun fahimci wannan abu. Don haka tsarin shine idan wani ya zo kaga cewa ya zo yana musu ne, ba shirya ke nema ba, to tsarin da sunnar da manzon Allah ya ba shi ne cewa mene? Karbu da shi kawai, kaka ba shi ma amsa din. Wani lokacin shiru ya fi zama amsa, shiru ya fi zama amsa. Wasu sun zo sun sami cewa wai akwai wanda zai zo Zaria, akwai buƙatar a zo a tattauna akan matsaloli kaza kaza. Cewa ni ba zan je ba, saboda na san abin zai faɗa, na san dalilan shi, wataƙila shi ma san nawa dalilan. Ya je shiga wannan shi karatu, ni ma je shiga wannan karatu. Dan me zaka ce na zo na tattauna? Sai na in na je na san ba zan dawo da shi na ra'ayin ba, shi ma ba zai dawo da na. To na me zan ɓata wutar na lokaci ala ina da abin da yi garan jin za karatun kenan. Ina fata mun fahimci wannan abu. To amma yana da kyau duk abin da ga na ɓanna malamai su yi magana a kai. Sai dai abin da muka so shine a namu tsarin shine kada a shagala akan wannan ɓangare din. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah ya sa mu dace. Ina mu je malam. Alam ta'lam.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم؟ النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Na'am, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ard. Shin baka san cewa Allah yana sane da abin da ke cikin sama da ƙasai ba, daga cikin ƙasa? Inna zalika fi kitabin. Lalle sanin haka din yana cikin littafin Allah, wato wannan shine Lauhul Mahfuz. Duk abin da ke gudana a bayan ƙasa, to wannan abin yana cikin littafin Allah a rubuce. Shine littafin Lauhul Mahfuz. Inna zalika alallahi yasir. Sannan kuma bambancewa yin hukunci ran alkiyama game da mutanen kirki da mutanen banza da hukunci akan su ran kiyama yasir, mai sauƙi ne a wajen Allah madaukakin sarki. Allah ya san abin da ke gudana a sama, ya san abin da ke gudana a ƙasa, kuma duk abin da ya faru nan already dama yana cikin kitab, yana cikin Lauhul Mahfuz a rubuta. Sannan wannan hukuncin da Allah zai kaga taron mutane da yawa, Allah yana da sauƙi abin a wajen shi, ba wani abu ne. Innama amru idza arada an yaqula lahu menene kun fayakun, ba wani abu ne bata lokaci ba. Ina fatan fahimta. Kakka zama ta dan Fulani. An ce Allah, ƙofa Allah ta fita cali yawa ko? Yace a duba cali fa, cali wani abu ne mai raga-raga haka da yawa. Ko aka ce za a busa ƙaho rana ɗaya, busa ɗaya kawai za a koya mutum, ce kai, ai Kantin Kwari Ai busa 100 mutum bai kare ba. Da bai san hukunci, bai san Allah ba ne, ina fatan fahimta. A'a, ba wani abu wanda yake da wahala a wajen Allah madaukakin sarki. Mu da muke wannan zamanin ko ya fi sauƙi mu fahimci irin wannan abubuwa ɗin, tunda akwai abubuwan da in aka yi set ɗin sai kana dannawa abu sama da guda 1000 a lokacin sai activating. Ina fatan fahimta. Allah sai ce wa ya'buduna min dunillah, suna bautawa wasu wanda ba Allah ba, ma lam yunzil bihi sultana, abin da Allah bai saukar da hujja akai ba, ba Allah ne ce a bauta musu ba. Wa ma laysa lahum bihi ilmin, sannan abin da ba su da ilimi. Yanzu Allah da muke bauta masa muna da ilimi akan cewa shi ya kamata a bautawa. Ta yaya? Ta saboda alamominsa, bi ayati, ga ayoyin Allah nan, khalqus samawati wal ardi, halitta sama da ƙasa, wa fi anfusikum, ma mu kanmu alama ce akwai Allah madaukakin sarki. Haka ne ko ba haka ba? To akwai dalilin kenan cewa Allah za mu bautawa. Amma su suna bauta Allah, Allah bai saukar da aya ce a bauta mashi ba, sannan a bauta wannan abun. Sannan kuma wannan abun babu wani abu da ke indicating yake nuna cewa wannan abun shi ya kamata a bautawa. Shine wa ya'buduna min ma lam yunzil bihi sultana wa ma laysa lahum bi ilmin, ba wata hujja. In yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfusu, san zuciya ne kawai. Da kuma inna wajadna aba'ana, cewa sun gada a wajen iyaye. Amma in ba haka ba, tsakani da Allah ban tambaye ku, dan Allah, dan Allah, ka je ka kalli saniya wadda nama ce, a yi balangu, a yi farfesu, a ci da daɗi, sai ka ga samu wani ya je kwanta ya tana mai fitsari, wata wani bauta mata. Don Allah, wace bata cikin wannan abun? Ina hujja na abota wannan abun? A hankali babu, a ilimi babu. Ina fatan fahimta. To wannan babu ƙaramin aiwa ya abuduna min ma lam yunzil bihi sultanan wa ma laysa lahu bi ilmin wa ma lizalimin min nasir. Da haka duk wanda ya bauta wani ba Allah ba ya zama azzalimi, kuma ranar kiyama ba shi da wanda ya taimake shi. Wa idza tutla alaihim ayatuna, su irin waɗannan mutane idan aka karanta musu ayoyinmu bayyinatin, masu bayanin gaskiya da bayanin ƙarya, ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkar, zaka ga ƙiyayya a fuskar wato waɗanda suka kafirce. A lokacin da ake karanta masa aya da hadisi, ake cewa Allah yana son kaza, bai son kaza, Allah yana son abota mai shi kadai, bai so a yi masa shirka. Ta'arifu fi wujuhil ladina kafaru munkar, sai ka ga kyama da ƙiyayya a fuskar kafirai, sai ga suna nuna damuwa, ko da ba su yi magana ba, to za ga cewa a fuskar su ba ta son wannan abu. Ina fatan fahimci wannan abu. Ba kwa gani? Yanzu ka je ka duba gani matan musulmi da ke rayuwa ƙasashen Turai, sai mace ta wuce ta ɗan sa ɗan hijabin nan fa, da wannan jallabiyar da mata ke sa mai suna abaya, jallabiyar mata ko? A wannan ba ita ce full dress na mata musulma ba ko? To amma wai ita dai in ka ga ka dai kaga alamar musulma, amma ka je ka ga wulakancin da ake musu ƙasashen Jamus da Faransa da wasu wurare. Har kwanan bai shugaban ƙasa Trump yana masu gudu cewa wai don da ke son sai ya aiwatar da addinin musulunci ya koma ƙauyensa, ya koma garinsu can inda ya fito. Za ka cewa suna mugun kyamar abu. Ka kalli yan bid'a, in kana karanta masu sunan manzon Allah, sai ga suna nuna maka kyama, suna nuna mene mugun ninkufuci a zukatansa ba. Har Allah ce yakaduna yasduna bil ladina yatluna alaihim ayatina, suna gab da su yunkuri su fadawa waɗanda ke karanta masu ayoyin nan. Kun gane? Yakaduna yasquna bil ladina yatluna alaihim ayatina, suna gab da su fadawa waɗanda suke karanta masu ayoyin namu saboda mugu ƙiyayya. Allah ce kul afa unabbikum bi sharrin min zalikum, bana ba ku labari da abin da yafi zama sharri fiye da abin da kuke mu'minai ban suna kan tanku ayoyin mu, shine annaru adaha Allahu alladhina kafaru, wuta da Allah ya kafare alƙawari cewa za su shiga. Wa bi'sal masir, tir a ce wuta ce kuma makoma ga ɗan adam. Wannan ita ce mafiya sharri. Wannan sharrin da kuke kullewa ga musulmai, to ku sani akwai abin da ya faka sharri, shine wuta. Allah ka tsare mu. Na'am.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا.
لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Na'am, Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba mathalun fastami'u lahu. An buga misali da aka ku saurari irin wannan misalin da aka buga. Innal ladina tad'una min dunillah, lalle waɗannan da kuke bauta waɗanda ba Allah ba, kowaye mutum ne, aljani ne, saniya ce, buda ne. Kun san ƴan China da ƴan India za ga akwai wani gumaka, wani katon gunki ga suke sawa ko a rataya masa. A nan ka je kudu wajajen kudancin nan za ga akwai masu wata ƴan ƙananan gumaka haka, Da wanda ake sassaƙawa da wanda ake ajiya da inuwa, duk dai wanda aka wata ake wata ba Allah ba. Innal ladina tad'una min dunillah, duk wanda kuke bauta wanda ba Allah ba, Allah ce mene? Lan yakhluqu Zubaban, har abada ba za su kera, ba za su halitta kuda ba.
ذبابا.
Kaje duk wanda ake bauta wanda ba Allah ba, ka ce halitta kuda bai isa ba. Kaga kuda na ga cin mene? Ƙananan halittun Allah ko wanda ma ba a damu da shi ba, ka gan shi a gidanka sai ka kunna hayaki da ya fita ya baka waje ko. To ko da wannan ba su halitta ba, ba wai shi mai bautar ba. Lan yakhluqu zubaban. Allah kuma ce wa in yaslubhum zubabu walau Walau ijtama'u law, ko da gumakan gaba ɗaya za su haɗu, a ce duk su taru gumaka, a ce to bismillah ku kera mana ƙuda, ku halicci ƙuda, Allah ce ba su iya halitta ƙuda ba.
ولو اجتمعوا ولو اجتمعوا له.
Allah ce wa in yaslubhum dhubabu shay'an, da ƙuda zai ɗauke masu wani abu, salbu ya ƙwace masu wani abu. Misali an kawo masa abinci, ka san aka je masu abinci, sai zo sai ya ɗauki abincin ya ci ƙuda, ko kuma turare da aka shafa masu ya zo ya tsotse ko wani abu haka. Da ƙudan zai haka, la yasanqizu minhu, ba su iya ƙwato abin da ya ansa masa ba. Wato da ƙuda ka ƙaramin halitta ce mai rauni, to da za su gumaka ƙwace, gumakan ba su isa su mene ba, su ƙwato wannan abin. To ta za a bauta wannan abin? Allah sai ya ce da'ufa talibu wal matlub, lalle abin nema yayi rauni, wanda yake neman shi ma ya rauni. Shine da'ufa talibu wal matlubu, mai nema yayi rauni, abinda ake nema din kuma shi ma yayi rauni. Malamai suka ce da'ufa talibu wal matlub, talibu a nan wajen shine wato kudan kenan, al matlubu shi kuma su ne gumakan. Ma'ana kudan mai rauni ne, su kuma gumakan ma sun fi shi rauni din. Shine da'ufa talibu wal matlub. Amma wasu malamai suka ce abinda ake nufi a nan kawai ba tsawaita ba, shine shi mai bautan shine at-talibu ya samu rauni, dan ba akwai sakafa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Al-matlub shi guma su gumakan da ake bauta musu su ma masu rauni, ba abin da su yi. Da shi mai bautar da wanda ake bauta ba abin da su tsina kan junansu gaba ɗaya. Allah samu dace. Sai Allah ce ma qadarullah haka qadarihi. Don haka waɗannan mutane suke bauta wa gumaka ɗin nan fa ba su girmama Allah ba iyakan yadda ya kamata su girmama shi. Ma qadarullah haqqa qadarihi, Allah ba su girmama Allah ba yadda ya kamata su girmama Allah. Inna Allah laqawiyyun azizun, lalle Allah mai matuƙar ƙarfi ne sannan mabuwayi ne, ba wanda ya sai taɓa shi. Allah na cikin mulki. Ina fatan fahimta. Ma qadarullah, Bahaushe kan wata magana in aka ba sai ce ma qaddarallahu haqqan qadari ne ko ke cewa? Eh, wa ma qadarallahu ko haqqan qadarihi. To wannan dai mun sai da sabo in dai wannan ai ce ba haka take ba. Ita kun ji Allah ce ma qadarullah ne haqqa qadarihi, kuma kun ji ma'ana shine ba su girmama Allah ba yadda ya kamata, sai suka bauta wani ba Allah ba. Amma shi ba wai cewa ke in abu ya fasa to ai da ba ma qaddara Allah haka kadari, haka Allah ya kaddara ba haka ai take ba. Ina ba ta fahimta.
Da haka sai ki gyara wannan bakin ki, tsaftace shi daga mene? Irin wannan kalmomi wanda suke ba su da asali a cikin addini. Allah samu dace. Na'am, Allah yastafi.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan. Allah shine da ke zaɓen ƴan aike daga cikin mala'iku. Ya aiko su ko dai da wahayi ko kuma da wani al'amari a bayan ƙasa. Allah shi ke zaɓen wannan mala'iku ɗin, ba wani ke zaɓe ba. Wa minan nasi, haka Allah ke zaɓen ƴan aike daga cikin mutane. Ba wanda ke zaɓa wa Allah. Allahu a'lam haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi yasa inda zai aje manzancin sa, ba yin ɗan adam a cikin wani lamari din. Ba kamar da kafirai suke cewa manzo suke cewa wai inda gaskiya ne me yasa ba a saukar da wani a larabci min qaryatin azim ba, a samu wani babban mutum a cikin manyan garuka a ce sai aiko maraya. Kun fahimta? Allah ya to ai ba haka abin yake, babbaiwar Allah ce, shi kuma ya san wanda yake zaba, ba ko shawara ba Allah madaukakin sarki. Yadda a mala'iku Allah ke zaɓa, ba kai zaka zaɓi wanda za a aiko ba, ko kuma a haka a cikin mutane ma Allah ne ke zaɓan su. Allah sai ya ce inna Allah sami'un basir, Allah mai ji ne kuma mai gani. Ya alam ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah ya san abin da ke gaba gare su, shine abin da duk muka aikata muka gabatar Allah ya sani. Wa ma khalfahum, da abin da ma za mu bari a baya Allah ya sani. Wa ila Allah turja'ul umur, al'amura gaba ɗaya ƙarshe suna tarkata ne su koma wajen shi. Allah samu dace. Lokaci ya ƙwai, za mu kwana a nan siyan Allah kan gobe. Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai muka Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي هي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقه وجله، عمده وخطأه، سره وعلانيته، أوله وآخره، ما علمنا منه ما لم نعلم، وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Allah ka biya kowa bukatarsa. Duk mai buƙata cikin mu Allah ka biya mu bukatun mu. Allah kai mawadaci ne mai shi, kuma ka saba dare da rana miƙawa kake ya Allah. Kuma wannan abu zai toye komai cikin arzikin ka ba, Allah ka ba mu. Allah ka ba kowa bukatun shi. Duk abin da muke zo da matsalolin da muke fama da su ya Allah, Allah ka mana maganin su, Allah ka tsare mu ya Allah. Masu aikowa da wanda suka zo da neman addu'a da matsaloli a rayuwarsu, Allah ka yi masu maganin damuwarsu ya Allah. Allah kuma ka sa mu cika da imani, ka sa ranar haɗuwa da kace rana mafi farin ciki da alkhairi a gare mu. Allah ka sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Amin.